Nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Suwaye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe ido na, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abu da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni. Gida zan tafi ma.
Kai haƙuri, kar ka yi min haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne aure, wa zai riƙe min ɗan rana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba. Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba.
Jaka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya mu riƙe ta zama mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zama mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya.
Alƙawar na riƙe sahibi.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
To me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku.
Bana haufin duk wani ƙalubale da zan fuskanta.
Mu da kai mu zuba.
Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙeye da kuke mun a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwa ta da ku kadara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya sa ka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura kiris.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Kampa movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu.
Mai jama'a ɗan sambo, ce mage ba ka san zama sai a sama.
Kaga jan biro abu rubuta sharri. Zara idan ka ya fi dukar sanda.
Allahu akbar.
Kaga bagan dami abu rufe ƙofar Kano.
La ilaha illallah.
Je shege, gobe dan halak.
Wallahi zan so in ji tarihin mahaifinka. Domin in mutumin kirki ne, to mahaifiyarka ta yi yawace yawace kafin ka zo duniya.
Ba komai. Wane ne ministan nan kuma mecece illarsa?
Minista, minista. Ba arabi, ba boko, ba mafaɗi, ba tsoro, ba kunya, ba gudun abun magana. Ba uwa, ba uba, ba malami. Ka ji tsoron duk wanda ya rasa waɗannan abubuwa. Wannan shi ne minista.
Kaɗai, ai yadda yake haka nake.
Akwai bambanci abu guda biyu tsakaninka da shi.
Mu muna da hanyar da za mu haifar da matsaloli da makirce-makirce wanda zai baka mamaki.
Baya da wannan karan mafarin tafiya.
Ce dai kawai ashe ke ba shegiya wace kamar yadda ake raɗe raɗe a gari.
Wallahi ba baban yadda ba sai yau.
Kai da ka tafi ka bar baya da kura.
Ji dai ba ta tarbuke ba.
Kowa ya je ya kashe matsalar gabansa.
Sabo sabon kashi. Ya ka ba kowa sha'awa.
Mun dai ga ɗirkaniyar da aka tafka a kashi na ɗaya. Ashe dai tsuguna bata ƙare wa sabo ba. Ya sai da kare ya sayi biri.
A yadda ka ganni ɗin nan haka wannan abokin nawa yake tsabi umma ɗaya.
Kwarai ko sabo. Ai shi yasa ma Allah ya haɗa mu da shi.
A'a, baro ba fa Allah ya haɗa mu ba. Shaidan ya haɗa mu.
To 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 to.
Rikon mahaukaci sai sarki, dabara fa ba ta ɗaura kaya sai an haɗa da igiya. Baya da kura, mafarin tafiya.
A haka? Kina siffan yar daba, wallahi mijina ya fi ƙarfin.
Allah kuwa?
Allah kuwa. Ai so nake mu jone ba.
To.
Amma kai malam baka ganin ka tsufa ne?
Mai rabon shan duka bari ba ta sai ya sha. Sabo fansar kura sai garin da babu awaki. Kutu-kutu mugun icce ka kama ba ka kashe tsohuwa da hayaki. Baya da kura mafarin tafiya.
Eh, na kika tsaya tun ɗazu muna jiran ki ga har ran baba ya ɓaci.
Baba ya haƙuri fa, sorry.
Kawai sai ki je kina yin shashancin ki tun ɗazu muna nan muna jiran ki bayan kin san muhimmancin appointment ɗin da ke gaban mu.
Na sani, sorry.
Idan kin ƙara ce min sorry, na rantse da sarkin da ke busan numfashi, idan ban zara wuka a nan na yi miki balle balle ba, Allah ya tsina.
Baya da kura mafarin tafiya.
Allah la ilaha illa ar ba komai ai.
Ashe dagu To kai mu kashe mana, ai kai banza ne.
Eh wallahi. La ilaha illa.
Kamfanin da ya shirya GG Production, shirin Nuhu Abdullahi, labari da tsarawa Ibrahim Birniwa, mataimakin mai shiryawa Alhaji Sheshi, shiryawa Usman Mahazu.
Ba za ka fito da shi ba ko?
Ba sai inda yake.
Umarni Malam Aminu Sera.
Ya zama dole kai ne zaka ba da kodar ka.
To ai ku duk mutumin da yake jira sai an cire koda ta an dasa masa sannan zai rayu, to gara ma je a fara haɗa kabarinsa.
Idan ka bari wannan mutumin ya mutu, ni zan feɗe ka, zan huda ka, in ciro kodar ka duka guda biyu in gasa su. Wallahi wallahi wannan abin da nake faɗa sai yayi.
Baya da kura mafarin tafiya.
Yanzu da ka taimaka ka biyo ni da sauran, ai da ka rage min aiki. Amma sai dai ka zauna ka dinga ƙara wa sama hazo?
Iye, wallahi Barira sai da tabbatar ba ki da imani. Wato ni ne ma zan ɗibo wanke-wanke in biyo ki da su. To wallahi bari ki. Ita duniyar da ke yi gani wallahi su jaki ce. Me shi kake wa inda a ce wannan yarinya ke rayya, wallahi zan isa majanyi ma unguwa ta. Amma ba ki ba ai wannan duniya ai me san ka shi kake mawa.
To ni kenan bana son ka?
Cas gashi nan ma kin faɗa. Gashi nan kin faɗi saboda Allah da Annabi Barira. So nawa zan ka mana harka arziki. Amma sai ki sa kafa ki hambare ta. So nawa? Gashi. Gashi nan. Eh, shirin jigida. Cas. Ai duniya wai Allah shi. To ai bari ki, wallahi bari ki ji. Wallahi duniya kogi ce ba ta da gwanin ninkaya wallahi. Sai wannan haliku ya ƙetaras.
Ah, wallahi wallahi alhamdulillah wallahi. Ah, wallahi godiya ɗaya muka yi ga Allah wallahi. I awo. Ai wallahi wanga sabon controller wallahi mutumin kirki na wallahi.
Tunda Allah ya sa an buɗe bodar ga, wallahi shinkafa muka ta tuttuɗowa cikin ƙasar ga wallahi. Inda duk kattin haye su to 20, wallahi ina baka wato uku wallahi. Wallahi uku ka karɓa a hannuna wallahi. Eh, awo. To madalla, to madalla, wallahi madalla.
Ni wai.
Hajiya Salma, da Allah ba kamin ruwa kafin mu tafi abinci. A gaje nake wallahi, a gaje, wallahi a gaje nake.
Yo haka dai, haka dai na bar aikin gabana, na kai na kawo ma ruwa.
Eh. Eh. A'a.
Amma ko ka ji daɗin ka.
A'a. Hajiya Salma, wake dan Allah wa ga mummunan ɗabi'a wacce zaki batta. Kullum na shigo gidan ga wallahi ba ki faɗa mu abu mai daɗi wanda raina ka kwantawa.
Kai adda mummunan ɗabi'a, kai adda mummunan ɗabi'a amma ba ni ba.
A a
Wallahi ka sake ɓaci na ni ma ɓacin ka na kai. Ko da nake mata gare ka an hudi ma yar aikin gida ka ce ni?
na ɓace ki, na ɓace ki. Ba miji nake gare ki ba.
Allah.
Ko ku ce ba mata ta ba a a Hajiya Salma, kin kwato wallahi in mun kaje lahira wallahi wala kiriyar in ritsa ki wallahi ba ki samu hanyar fita wallahi.
Allah.
Kin Salma.
Dauri an bar maka tsohuwa ka cishe ka tsohuwar ga to ya yawa ka ci.
A a Asiya, Asiya, Salmu, Salmu, ko ba ku ta ne? A a tsakanya.
Ai ba Alhaji. Ni kake wa kuwa kamar wanda gida ne ya kama da ita.
A a batun abinci na gado na ban gan shi bisa tebur ba koko.
Au.
Shi sa ka sa na kai na wannan ɗumi.
Yo to ƴan aikin ka Asiya, mashashara ya kama ta tana can kwana ta kai.
A a Salmu, koko ita Hasiya mashashara ta kama ta, ke kina matata yasa ba ki min abinci koko saboda Allah.
Yo ga an sannan ka ba da.
Kin kusa ina ku zuwa fa saboda Allah kun ba.
Yo dan ce ga an sannan ka ba da. Hindi ma aka yi ni ƴar aikin ka ce?
A a a a Salmu, bakin wallahi na sha haɗi wanka magana ina haɗi miki, ina sake haɗi miki.
Ko hindi ma aka yi baiwa aka kama maka ita?
Wallahi mijinki nake, amuranki nake yi, ba daduro na mun kai ba koko.
Ha? I.
Kuma gidan ga gidana ne koko.
I.
To dan me ba za a yi abinci ba koko?
Ban yi. Na ce ban yi.
To yanzu dai ke Salmu Allah na tuba ko ba kuru ke dan samo ko ku da kuɗin nan kika samo kinka abin nan dan ne ka ji koko.
Wallahi kana ɓaci na ramawa na kai. Ha?
Salmu, wallahi ran da kin ka je lahira wallahi kika tashi an ka same ki da laifin kina zagin mijinki, wallahi nawa kiriyar sa ki wuta, wallahi ba mai fidda ki. Wallahi ina faɗi miki magana, wallahi kar ki ɗauka ƙaryata. Ki iya ba ki wanke, ki dinga wanke bakin ga wallahi kina barin alheri.
Yo ban wankewa?
A to a ai kyau.
Na ce ban wankewa?
Koma ku sake ɗan shaidar abu ɗan uwana ne, mutum kau bai shaidar ɗan uwansu ko hada. Kasu amana Allah ka ba mu labari. Ni kau amana Allah ka ɗai ka sha min kai, in na bi amana Allah ka na yi fatanci.
Ha.
Kuma in tuna ba ni cin amana Allah saboda tantiri.
Alhaji, ka ce kana nan.
Amma ku bashi in kuna bashi na abu shayi dai ne.
Ha. A da sahabi?
Eh?
Ashe kana tahowa.
To ka gana mun aiki yaro ya shi ka abinci amma Allah har yanzu shi ki dawo.
Dan Allah don annabi zo mu ta gidan tuwo.
To, dan Allah ka bar wa batun to yanzu kamar mu da girman mu a garin ga ce mu tai bidan to, mi ka kai da to?
Yi mana. To ita yin wa ina ruwanta da yaro ko tsoho.
Haka wallahi abun kunya na Allah kamata da a ce a gaishe ni a gaini ina wurga tu wallahi abun kunya na.
Na zo mu tai. A'a, don Allah ji ba a dai sahabi larura ita ka sa a jikin tuwo koko.
Wallahi ba ni bidan tu. Larura ma.
Wallahi larura ta.
Da kuɗi na a ce min larura.
A'a to yanzu in mun ka ce a kawo tuwo daga gida lokaci ne za a ɓaci.
A'a. Mu jira ne mai.
A'a don Allah to mu tai.
Wallahi ba ni zuwa mu ci.
Don Allah don annabi ka zo mu tai.
To mu tai.
Haba.
Adangare, oh, adangare, adangare, oh, adangare, adangare, adangare.
Sai me yana kake abin da ya shi?
In ma za ku fito fili ku gaya mana, ku gaya mana wannan kumbiya kumbiya da kuke ya ishe mu, gwara ku fito fili ku gaya mana. Haka.
Ko ke da baki gane ba ne?
Kun shiga suna wani kumbiya kumbiya suke, ku gaya mana, ku fito fili ku faɗa mana.
Ke kin gane ko mun riga mun san wannan.
Gaya mata ne. Ai dai ba.
A dama ai haske muka gane.
Amma dai ai abin naku ne ba a ganewa.
Suna ganin kamar ba a sani.
Ne mana kuma an riga an sani. Na wuce.
Kin ga to za mu je mu ci gaba da duba.
Assalamu alaikum.
Me yasa yau baka zo ka ɗauke ni?
Wallahi mashin ɗina ta samu problem, ta lalace. Kuma da safe da na tashi ina wanki wayata ta faɗa rijiya. So ba ni da hanyar da zan iya sanar da ke, shi yasa kika je ni shiru.
To me ya hana gyara mashin ɗin da?
Kai, garin ne sai a hankali gaskiya dai. Amma dai zan yi ƙoƙari in ga na gyara cikin wannan satin.
Ka cire 5,000 kai gyaran mashin, sai 15,000 ɗin ka siya waya da shi.
Wani sai ba dan Allah in tambaye ki. Tsakanin mace da namiji wa ya kamata ya riƙa hutawa?
Amma dai ya kamata ka karɓa sai in yi maka wannan bayanin. Mace ce, riƙe.
Tun ina yi miki godiya dai har ban san irin godiya da zan yi miki.
Kuma dai ka san bana son godiyar ka. Mu tafi.
Kan yi godiya ki.
Bye bye.
Barka da hutawa.
Barka dai. Ya aka yi?
Ba komai.
Tun da nake da kai ban taɓa ganin irin wannan yanayin ba sai a cikin kwanakin nan. Me yake faruwa?
Akwai abu guda ɗaya da nake so in faɗa miki. Shi kawai ‘yar uwata.
Ɗan uwana. Ɗan uwana.
‘Yar uwata.
Wataƙila wannan kalma guda ɗayan da kake so ka faɗa min ni ma ita nake so na faɗa maka. To amma tun da kai ka fara zuwa da ita, ina sauraron ka.
Ina son ki. Kwantar da hankalinki ‘yar uwata. Wannan maganar ta daɗe a cikin zuciyata, na rasa yadda zan yi fito in faɗa miki. Saboda gudun rashin sanin amsar da za ta fito daga bakinki.
Amma idan baki ji daɗin maganar ba ki haƙuri.
Nusaiba ƙaunarka take yi.
Haka ne, kamar yadda na gani daga gare ta da kuma yadda na gani a aikace.
Haka ne. To amma fa ya kamata
Mutuniyar ce.
Ni ga mata nake kiran, nai muku tambaran, ni ba na haƙurin zama da ku ba na haƙurin mata. Mata, mata, mata ne. Mata a dangare ku daina ta zubar, ku daina harkar zubar gado. Duk wacce ta zama tana hakan ai ita ce mara kan gado. Mata a dangare kun zama sinadari, nemo ku tambari, na yi ƙoƙari, na ɗau alkawari, wancan sasari, ba ne barkun ko za a karni ba za a na barku ba mata, mata. Mata, inda ku ban faɗa da kowa. Mata, rayuwa kun ka haddasawa. Mata, kun ga ku kun ka haifi kowa. Kowa ya raina mata ƙarshen sa ɗora hannu a kan. Mata, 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 mata. To gani nan tafi, gani nan tafi, jinjina nake yi wa mata. Sakandare sautin nan ya ka tashi, jari da kuma mata ai sai da rashi, idan zama yayi kyau sai biyan bashi, da ambatin kari sai tsabar kishi, suka amayin raini ga cin alwashi, Su zo suna ta faɗin banza gani shi. Kullum ka ce na cinye gidan ka fata kake ayo gyara. Mata kar ku yi harkar, mata kar ku yi takun, mata kar ku yi juyin, mata kar ku yi tsallan, mata kar ku yi rayuwar zubar gado. A'a sam sam, a'a sam sam.
Gashi nan a dan bari ta karasa.
To ni bari in gaya maki wani abu da nake so ki.
Na.
Wallahi ni da ke gani anan arziki da fito nema.
Kai ka ji salo. To waye fito neman tsiya?
A ni ba ban ce ke ba.
Sai ka gaya mun. A to ka gaya mun.
Yinda kowa ki yinda wannan yarinya take mana fegare da ferere anan kan hanyar nan ko? Wallahi, ha?
Hajiyar mu kenan ba.
Sai me? Uwa a
Salo. Salo kana kai kuwa?
ni nake da kai gashi a kaina ai ba uwata bace dole ne kawalcin ta.
Ba uwarka bace ni. Ni ma ban da haifi ɗan Daudu ba, Allah ya min tsari. Yawwa. Kun ban min abincin sai ya ƙone ko Amada.
Wallahi.
Kuna tsaye kuna ta zuba saboda asara ba ta ku bace.
Ki yi haƙuri hajiya. Ki yi haƙuri.
Wallahi hajiya wallahi ba ruwa na salo ne wallahi.
A ai to
Barira. Barira. Ida jiki da Allah zo ki duba abincin nan. Kuna nan kun tsinke baki kuna ta zuba kamar an warware zaren rediyo. Da kawowa ko?
hajiya ayi haƙuri.
Ni ma haka nace in salo ta tsaya tana ta abin nan saboda Allah da Annabi.
Ayi haƙuri ai.
Ye?
Yo ai ni daman ban haifi Daudu ba. Duk sakonka na jira kuma gode.
A dan Allah hajiya ayi haƙuri ba tarere nake so ba.
Na jira kuma gode. Ina man shanun nan da aka kawo?
Duk abincin ya kama gaba ɗaya ya ƙone.
Ya kama ko?
To ni dai wallahi tallahi in salo ce wallahi ni ba ni ba ruwa na. A'a.
To, amma masu aikin nan. Sai ki zo ki ci gaba da aikin ki.
Ina eh wace ce?
Inda mu ba mu zuwa makarantar kike ba, mu ba muna so muka tsaya muna aiki.
Kin dawo?
Sai ki zo ki abin.
Yau ya kika daɗe haka?
A to.
Ya haƙuri Hajiya, wallahi mun tsaya yin hadda ne.
To kin gani da Amada ya kama naki aikin ki zo ki sauri ki da jiki dan Allah.
Barin ajiye ku.
Musulmatin muminatin.
Kwarai. Ba kun kowa tsoron Allah kika yi ba.
Wallahi.
Karatu a imani a zuciyarki ba a hijabi ba, zo ki aikin.
Wallahi. A yi mana saboda Allah da Annabi ba ta fi tsoron Allah. Karatun nan mafi mura sai mu yi cas.
Ƙwarai wani ce shaida. Ai ni wata alwala da naga kin ɗebo ta Amada sabon yayi. Daga shafar kai kika fara kika dire da shafar kafa.
A yar faki ce wannan hajiya.
Ba yawa sai lada.
Eh, yar faki ce. Eh, a ja da kin gani.
Eh. A'a.
Eh, sinaye kom.
Wai.
Hajiya.
Salmu? Hala baki gane ni ba ne ko?
Na gane ki mana, ba hajiya ta ba.
Ita ta.
Au, ni sauri na kai. Na tai ga abin da ya sha mun kai. Ban tsayuwa.
To yayi.
Eh.
Arzuka na ciki?
Sai dai in jira shi zaki ko?
Salmu?
Ki tsumaye shi.
Ni ta fa asirkaki. Kika ji iyayen nema? Ni ta surukarki. Amma ki rasa abin da zaki faɗi min. Sai wanga batu mara daɗi. Hai direba! Direba kai! Ina ka shiga? Taho kai. Direba? Wagga ɗiya ba ɗiyar arziki ta ba. Na zanki zuwa wurin ga ta ganni amma ta rihi gambun mota ta zura ta tahi. Allah shi kyauta.
‘Yan mata a gari, ya dai, na hango ta ‘yar karciya ne, wacce ba ragi ba a yin kwantai. Shi ce bari zo in same ki. Wallahi kin yi fa. Wani Alhaji ne ya ce ya bani tage a cewa irin ki zai ba da 100,000, shi ce bari zo in miki magana. Ya.
Ai ban gane nufin ka ba.
Hawa ‘yar gari. Yanzu ke baki gane abin da yake nufi ba? Wallahi ki goda Allah, wasu wallahi bin mu suke yi dan me musu kawalcin nan muna gudu. Ke ku haka kawai fa. Ba ke min magana ba, nace kawai na ga kin yi, nace bara miki magana. Ke dai ki goda Allah, wallahi arziki ne ke bin ki ba ke ke bin sa ba.
Amma dai an yi watsatsen tsoho da baka da aikin yi su safaran mata ka kai ma watsatsuwan iska irin ka.
Lo.
Tsoronka da haɗuwanka da Ubangiji.
Ki sa min jaye, wallahi ki sa min jaye. Daɗin abin da Allah bai da uwa, bai da ɗa, kun bai da jika, balantane ki ce a'a ku kuna da garanti a can. Allah ina yi kom. Ina muka yi birki, in kira shi ku wuce. In kuma kina son ƙari ne ki magana, sai a miki ƙari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nawa za a baki? Faɗi sai a kira shi yanzu.
To bari ka ji, ni ba irin lalatattun 'yan matan da suke tallan kansu ba ne. Wallahi kayi asara duniya da lahira.
La sina yi kom wai kaji. Oh, ai wallahi muna gane irin ku. Ba wani. Na dai ga gidan kika shiga, da kanki zaki dawo wallahi.
Nusaiba, me haka kuma za ki dawo min nan wurin da kuka? Me ya faru?
Wani ɗan iskan ɗan Dauda na haɗu da shi a can wurin. Wai zai ɗauke ni ya dinga kai ma maza suna bani kuɗi. Ban sani ba ko ya ga na yi kama da masu zaman kansu ne. Wallahi sai na gaya wa malam ya fi mun haƙƙi.
A, ya haƙuri. Kar ki faɗa wa malam abin da zai ɓata masa rai. Duk da bana wurin, na san na tabbatar da kin maida masa da martanin da nan gaba ba zai ƙara tunkara ki da irin wannan banzan magana ba. Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki dan Allah, ki share hawayenki. Sanin kanki ne ba na son in ga hawaye na zuba daga idonki ko da na farin ciki ne.
Na gode ɗan uwana. Ina jin daɗin yadda kake cire min fushi da damuwa a lokaci ɗaya.
Ina?
Arzuka?
Ba ka je gidan ga cikin gidan ga kuma ki zo ki zauna gurin ga.
Arzuka.
Eh?
Ni ga ishara da idona. Domin waggaɗiya da kake ganin ta Salmu ba ɗiyar arziki ta ba. Da muka zaka ta hito Ta tura gambun gida. Ta zo ne mata magana. Ta banza din ta kama hanyar ta tahiyarta.
Wallahi Salma ba ta Allah ta ba. A wallahi ba ƙaramin ni zan ga miki ga wallahi ina. Kullum wallahi ta ɗaya duniya kullum yarinya ma sha Allah ga tanan ta zaka. Salma yanzu Salma dan Allah mai amfanin ki da kika yasar da ina gurin ga ki tayi wani waje. Uban wa ya baki izini ki tayi wani waje? Ni nan baki izini ki je wani waje.
Yo gaban za ka buganta? Yi, na ce gaban za ka ganta?
Inna ba.
Ah! Dan ɗai mahaifiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta. Ai gare ka ta taho ba garin ba.
Diba, diba Salmu. Wa in baki izini ta hiya wani waje? Kin san ko za ta zaka kika tafi wani waje.
Na wala lalura ya hidda ni.
Wallahi na sha miki aradu. Wallahi Salma tsakaninki da mahaihuwata. Wallahi kare fita sawun kura in ko kinki. Wallahi ba kiki wallahi sai bugun ki nake wallahi tallahi.
Kai arzuka. Zo ka buga. Na ce zo ka buga.
Kai arzuka.
Wallahi Allah shi kwashe miki.
Sanan ka jiya, tsaya ka jiya. Ka huta daga wannan ba. Ka jiya, magana ɗaina zan gaya maka. Saboda ni ta ɓace ni, ni kar ka saki kuma kar ka yi mata baki.
Inna da ɗaya duniya wallahi ɗaya gaba ba ta Allah ta ba. Wallahi kullun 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 sahiyar duniya maimakon in ji daɗin rayuwa wallahi kullun yare ta bata ita bata ne. Yawwa taho inna. Ko. Wallahi inna da ɗaya duniya wanda ya wallahi ba ta Allah ta ba.
Ah.
Wallahi inda an kace kullun kullun sahiya zuwa gari wallahi cikin bakin ciki na kai ne wallahi.
Arzuka? Batun ga ɗaya da mun kai ni da kai.
Na ji inna.
Shawara mun kai. Amma yanzu umarni za ni baka. Ka tai ka biɗi yarinya ko ‘yar waye ka arme ta. Don wannan yarinya ba ‘yar mutunci ta ba.
Wallahi ba ta Allah ta ba. Wallahi ba ta Allah ta.
Allah ya maka sutura, ya maka arziki. Ah, da batun wagaɗiya.
Inna wallahi na ɗaukar miki alkawari insha Allahu watan ga bai karewa inda duk ya take zan tafi bido in ɗau amure ta.
Arzika?
Insha Allahu inna.
Alhamdulillahi.
Adalla.
Ni inno diyar Ali Magawata.
Insha Allahu.
Allah shi ma albarka.
Amin inna.
Allah shi ma albarka.
Amin inna.
In Allah ya yarda
In Allah da inna.
ba zan mutu ba.
Eh.
Sai kayi arman nan.
A'a. Inna ba ki da hiya kiyama in Allah ya yarda sai kin ɗauki kanki da hannunki wanga hannayenki.
Amin.
Sai kin ɗauki jikinki inna.
Amin.
Ai inna
Amin. Alhamdulillah.
Salmo, ai Salmo ba ta Allah ta ba.
Kai do Allah can.
Kuma wallahi inna ba wai ture batun nan babban ɗaki wallahi ko mun ka tai kwana wallahi Salmo wulakanci ta kai mu.
A'udhu billahi minash shaitanir A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Wallahi wulakanci ta kai mu. Wallahi ina.
A'a.
Wahalin mahaifin naka ne baka sani ba da zaka zauna ka dinga kukan da baka san ranar daina shi ba? Kai hakurin da ka saba yi, ka kuma ci gaba da yi masa addu'a. Wannan daudin ta riga ta shiga jikinsa. A haka na aure shi, kuma gashi har yau ya ƙi daina ta bayan babu abin da ta tsinana masa.
Ba umma. Abin na baba fa har ya wuce fa Daudu fa. Ya wuce Daudu yanzu baba har kawalci yake yi. Yarinyar da nake gaya miki Nusaiba, ita fa je samu yake yi wa maganar banza. Kuma gashi yarinya yar manyan mutane, baban ta fa babban malami ne a dangare.
Anas, me ya kawo wannan kuma? Anas, kada fa akan maganar yarinyar nan fa ka janye biyayyar da kake yi wa mahaifinka.
Wallahi umma akan ido na akai wannan. Akan ido na. Na gaya miki gidan yayarta a kusa da rumfar su baba take. Idan na raka yarinyar nan wallahi ko ɓuya nake yi. Saboda bana so ma ta san cewa shine mahaifina.
Amma Anas, ina so ka sani, da uba ake ado fa, ba da riga ba.
Na san haka umma. Ni ma na sani. Saboda ya nema min mutunci da babu wanda ya isa ya kira ni cewa ni shege ne.
Amma kuma ai iyayen sun kasu kashi-kashi. Akwai uban da za ka yi ado da sunan shi, ka nema mutunci, ka rinka jin daɗi kana ikirari cewa ubanka ne wani. Wani uban kuma ai sai dai ka kira shi uban shi ga ɗaka kai kuka. Saboda kawai sai dai ka ga mutuncin shi a matsayin shi na wanda ya haife ka, ba wai dan yana da mutuncin ba.
Sakara mijinta ya yi asarar aure, wata ta yi asarar haihuwa. Lale, lale maraba da ke nariya. A ku dai masu gida. In amada me zan gani? Me zan gani haka zuwa wuya mutu ya banza ne. Uwa kuka ɗata gumi? Ku kwantar da hankalin in dai abinci. Abu mai sauƙi su riƙa ta yi wa mutum wanka. Kun ga tarin shinkafa ce ga na kawo muku har da nama. Sai a ci. Ni na dafa ta. Cas. Eh, wuu, sida ya kwa. Bari in koma. Je ci gaba da sana'a. Yawwa, wa kake da suna? Anasi. Wallahi tallahi bari in gaya maka. Kana mun biyayya iya biyayya. Ina kuma godewa. Amma fa ka sani Anasi, kana yin tuya kana manta da albasa. Ko ba haka ba ne ne? Dan menene in na baka sutura ta ka wanke, baka wanke min zannuwa? Saboda Allah. Wallahi tallahi gara ma ka sake. Ko wai kana son wai kai baka jin tsoron azabar Allah ne?
Mai gida, dan Allah dan Annabi.
Me
Ka dubi girman Allah ka yi wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
alaihi wa sallam salati laki na ladanawa. Cas.
Dan Allah ka siya wa ɗanka mutunci.
Ina ga a wace kasuwa?
Ka siya wa ɗanka mutunci a idon duniya.
A wace kasuwar?
Wannan abin da kake yi fa babu inda zai kai ka. Tun da jajayen sawunka kake yi, amma har yau ban ga ribar da ka ci ba.
No.
Kuma ka ƙi ka daina, dan Allah dan Annabi, ka san cewa Annabi ya fa mai gida, ka bar wannan harkar daudin nan.
Ke dakata. Dakata. Billahi lazi ki kiyaye ni kin na ga miki. Ah, wallahi da ki haɗanki. Wallahi ku kiyaye ni. Habar Allah, shikenan ku kullum ba ku da magana komai, ba ku da abin yi sai magana ɗaya. Saboda Allah annabi an tashi an zo an sa ni gaba kaman wani ƙirji. Na me da me na gaza? Ye in dai maganar nemo muku abinci ne. Wallahi tallahi ni kin gani nan a tsaye nake, ban taba gaza wajen nemo muku abinci ba. Saboda kada wanda ya gaya mu magana. Yes.
To shikenan, tunda abin ya zama haka, inda ka riga ka sa gaba wa duniya kenan ba kuma ka da tunanin zaka waiwayo baya.
Just ya gaya.
To ba zai yiwu ba. Gaskiya na gaji tura ta kai bango.
Sai a yi
Kwarai kuwa, tun da jajayen sawuna nake auren ka kake wannan harkar ta Daudu, ka ki ka canza. Kullum addu'a muke maka, mune maka fatan ka fita daga wannan harkar kaki. To tun da abin da ka sa kanka kenan, ciwon zuciya ba zai dake ni in mutu ɗana yi maraici ba. Don haka sai a rabu kawai da kai.
wa wallahi ni da ke mutuka raba wai takalmin kaza.
Saboda tare muka zo duniya?
Oh, sai ki bai karo ta ji mai hadisi. Ɗauko kwano ki ɗiban masa tasa. Ka ci fa karfa balla ba na san ina ganin kana ramiya. Allah sarki. Au, kai ka bari.
Ɗazun nan mahaifiyar shi ta bar gidan ga. Ta ce lalle lalle sai ya ƙara amre. Sai ya mun kishi a gidan ga. Yo kin ga za a yi kishiya ina zaman lahiya.
Kin ga kuwa akwai matsala babba. Domin wannan matsalar ta fi ƙarfi na. Dole mu koma wurin malam a sake sabon zubi. Tunda duk gaba ɗaya ginin da muka yi ya rushe. Domin kin san matsalar tsofaffin nan. Dole abin da ta faɗa shi zai bi inda yana so ya ga alheri. Kin yi shiru, zai tsallake magana gyatumarsa ne? In ya tsallake magana gyatumarsa ai ya shiga matsala. Warware bakin aljihu zaki dole a yi ta musu zubin dashi. A je a walwala rubutu da ɗan binne-binne. A danne ta a danne shi. Ki hau kansu ki dan fam fam.
Hajiya Salmu, babu shakka wato haka zancen yake, kamar yadda na miki bayani a baya.
Ke kuma da ke kin samu biyan buƙata, sai kika watsar da komai kika je kika ci gaba da harkar gabanki. To amma abin da nake so ki gane, maganar aure fa an riga an gama, ba makawa sai an yi wannan auren. In dai da wannan da zaki zo da shi kuma, to ki zo da shi mu ci. Tunda kin bar wancan bayanin na baya, to aure fa sai an yi. Hey.
Malam, shina mutuwa yanzu. Hallaka min shi. Eh, mahaya dukiya tai. Ka jiya?
Wannan shi ne komai sun.
Malam, babu dai wata hanyar dai da za a ɗan kauce, a ɗan kauce hanya. Eh?
Ina zuwa. In case. Akwai. Akwai. Domin dama babban abin tsoron, kamar da na gaya miki tun a baya, in dai auren nan to fa hayayyafa za a yi. Kuma fitan nan sai kin yi. To amma tunda kun zo da wannan bayani, abin da duk ya kamata a yi za a yi. Za ku ba da ₦200,000 a sai kayan aiki, a fara aiki, a gabatar da abin da za a gabatar.
Shi ne iyakar da annan. Da Sakkwatawa. A'a to. Magana ta ƙare.
Shikenan.
Mun amsa.
To.
Ya kofi sauƙi.
To sai magana kuɗi.
Lai, wayo Allah. Kai ka ji wannan mace irin jaraba ce saboda Allah annabi. Haka kawai ina cikin tafiya ta sai a zo a yi mun nan.
Haba Amada, yanzu saboda Allah duk masifar da ake ciki kowa ya yi hankali, kai ba za ka yi ba.
Lo, sai aka yi ya. Kai ji malam. Kar ka ganna haka saboda Allah annabi. Duniyan nan hanyar maka ce, kowa da guzurinsa. Me nake gani? Tabariki. Hey, sina e kwam, wallahi tallahi na gane ki. Hey, hey. Wai ma.
Amada.
Ya aka Tabariki.
Allah.
Allah. Ha illa.
Don Allah, kai ma kanka faɗa. Ka koma daidai da kowa yake. Neman kuɗi ba hauka ba ne. Yanzu ka duba Tabado. Yana Abuja ya buɗe wurin ka ta fara wurin wankin motoci.
Ba sai da abincin ba?
Allah shi kiyaye.
Wallahi wallahi Bado, to wallahi Bado ta ci amanar Daudu.
Ai ya ci gaba. Ya sibara.
Sai ta yi.
Ya ci gaba. Yana nan ya buɗe katafaren shago a Funtuwa. Atamfofi ne zalla ake sayarwa a ciki.
To maimakon ya sai da atamba ya sai da leshi, wayo. Dan sama min wani abu Allah dan zan wuce.
Wa. Inna lillahi.
Na dan kawo gewin nan naki. Eh eh. Shi na yi dan ba wani abu Allah.
To ƙarshen zance. Ƙarshen zance Amada. Ka san me faru? Bala. Bala yanzu yana nan ya zama shahararren malami. Ka je ka ga yadda ya gina ƙaton falon gida.
Dofiro? Dofiro din?
A da ba? Ai yanzu Malam Bala ake ce masa. Gida ya gina ƙato ga almajirai.
Almajirai.
Daga bakar hannasi.
La ha'ila a gaban Dofiro? Sina yi kwam. Amma mutanen Jigawa suna shan kallo ba an ce yana can dutse ga dawur ba.
Wai har yanzu na yi kwam ɗin bai bari ba?
Ai na sani yana can dutse ga dawur.
Ai sama da shekara 7 kenan da dawowarsa. Ya dawo nan ya yi ƙaton gida ya zama mutumin na Allah na kirki ba irin ka ba.
A nan garin Dofiro shi?
Kaga zuwan gemu, kaga carbi.
La ha'ila.
Astaghfirullah, subhanallah.
A wace anguwa?
Nan unguwan
Amma ko da ya cuce wayyo shege, wallahi da shege ta cuce ni.
lokaci ga
Dan Allah kai ni gurinta. Wallahi da ta cuce ni. Kai ni ita gurin Dofiro, wallahi shege, wallahi to wallahi ta cuce ni.
A'a, haba.
Don Allah don Annabi. Kin ji ko Allah kai ni kin ji? Wai Allah akbar ye wallahi ni dama ko. Wallahi kin san na kasa aje gemun nan, kullun ina so in taba gemu.
Wai.
Yalla ka kai to mu je kai ni gurin Dofiro do Allah do Annabi.
Kan Allah. Karfa min asiri kan jama'a su gani sai. Eh, zan kai ka amma da alƙawari ɗaya.
In shi ne.
Kai min alƙawarin ba za ka je ka ci mutunci a cikin mutane ba.
To idan ba za ka kai ni ba, mu je kawai, mu je ni ki je ki nuna min gidan, ki ce ga gidan can, in so in na ga dama na ga dama sai in zo in ji. Don Allah ba min Allah mu tafi ke sai ai kwab.
To mu je don Allah, ki je nuna min gidan kawai. Ni ko ba za ki ko ba ki nuna min gidan, ki ce kin ga gidan.
Dan Allah ka bace min ki.
In na ga gidan. Ni ba to na manta sunan ki. In na ga gidan kina ji.
Dan dole kamfani.
Eh?
Dan dolo kamfani.
An ce dan gyara gemun naki. Mu je kawai ki nuna min gidan, in dai daga gidan shi.
Subhanallah. Amma don girman Allah, don girman Allah, don Allah. Wallahi ba zan je haka ba. Wallahi tallahi ba zan je haka ba. Kai zaman maza inda maza ke yi, ni wallahi ba zan ka haka ba.
To sai kin tona min asiri. So so.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kawa Allah, ka canza zaman ka dan Allah. Kai, na shiga wani hali. Ka ga can? Allah sarki. Wallahi tallahi ba zan yi haka da kai ba. Wallahi ba zan yi haka ba. Dan girman Allah ka hau.
Wane ne daga ciki wannan?
Eh?
Wane?
Nan ɓangaren, nan ɓangaren.
Na haɗa gemun sa.
Taimaka min dan Allah. Dan Allah hau muje, dan Allah. Dan Allah ka hau muje. Dan kawa Muhammad Rasulullahi. Dan Allah ka hau muje.
A karam kallahu. Wallahi na rasa ta inda zan bullo mu wannan abu. Domin a shekara 4 da suka wuce, ba ma a layinmu ba, a duk kasuwan ma ni ake kira farko a maganin ciniki. Amma da zuwan mutumin nan ya shige gabana, kayansa kawai ake siya malam.
Sake kai.
To,
Ai duk inda ka ji an ce yau ga kura da kare a garke guda, to ina tabbatar maka kura na ita ce ta lalace. Abin da zan so in sani tukuna daga wajen ka yanzu, shin kana so ne baƙin da suke zuwa wajensa a raba shi da su su dawo wajenka? Ko a yi taka zubar gaba ɗaya, shi rasa baƙin ba da kai ka samu ba?
ai malam, ai wannan yayi sassauci da yawa. Ni malam ba din karkace na yi sauri ba. Ai da sai ai masa mai gabaki ɗaya kawai.
To na fahimce ka. Amma tun da abin da kake buƙata kenan, 500,000 za ka ba mu.
To malam.
Idan ka ba mu 500,000, alabashi idan ka ga ya wuce jibi bai mutu ba, to ni ka zo in baka miliyan 1. Ka da na gaya maka? Ka fahimce na yi. Shin ba shi ba ne dan fari? Dogo gashi na makwabcin ka Alhaji Hamza?
Malam shine. Ai sha'afa na yi, ban gaya maka sunansa tuntuni ba malam. A yi shine tabbas.
To da kai har shi gaba ɗaya mun samu labarin ku. Tun kafin ka zo na samu labarin naku.
To.
Saboda haka wannan 500,000 za ka bayar in so a kammala maka aiki gaba ɗaya.
To alhamdulillah. To malam, in dai na ba da 500,000 din yadda ka faɗa haka zai kasance.
Kana kokonto ne?
A'a, ba ne ni da kokonto malam.
To abin da nake so da kai, bari in baka uzuri. Ka tafi da kuɗinka yanzu. Idan bayan ya faɗi ya mutu, to sai kuma ka zo ka kawo miliyan 1.
Ai ba ma ai haka ba malam. Bari in je mota yanzu in ɗauko maka in Allah ya
Yawwa, tsaya. Yau za mu yi ta da wajewa. Idan na kai ki gida yau za ki bannin shiga in gaida ummanki. Idan kuma kika ki, to zan shiga da kaina, sai dai a biyo ni da itace.
Duk wanda na ga ya biyo ka da itace, to ni zan biyo shi da bindiga. Ba laifina ba ne. Ka yi haƙuri, akwai lokaci da zai zo da kaina zan ce ka shiga ka gaishe ni. Kuma ai ni ma ba ni kaɗai ba ne ke da laifi, ni ma baka taɓa kai ni na gaishe da ummanka ba.
Ki ce wato ramawa kike yi saboda ban taɓa kai ki kin gaida ummata ba ko? Shikenan. Mu je, akwai Allah.
Kar ka manta fa. Maza, kar ka manta da abin da na faɗi maka.
Salamu alaikum.
Ya na ganki cikin farin ciki haka? San da zuwa.
Umma. Na daɗe ban ga mutum mai hankalin Anas ba. Ga ibada, ga iya kula da mutane, ga fara'a. Kai.
Irin wannan haka?
Gaskiya a zamanin nan bana jin akwai saurayi irinsa. Ni fa dan kawai ina da matsala ne, da kaina zan ɗauki gurin gayyata in kai mishi na soyayya.
Wannan irin kurantawa haka kamar Anas ibn Malik, wannan ai shine garaje gadami. Daga haɗuwa a makaranta kawai shikenan sai ki bi ki ruɗe. Ya kamata in je in san wane ne Anas ɗin nan. Duk mutanen duniya yanzu ba su da yadda.
Umma kenan. Anas fa daban yake.
Kin ga, ki wuce ki je ki ɗauki abincin ki ci. Kin ji? Yana kicin. Wannan shine dalilin da yasa na ce a turo min ki, saboda in tambaye ki. Na san ba za ki ɓoye min komai ba, za ki faɗa min gaskiya.
Wallahi Umma, ban san Anas da wani hali mara kyau ba da zai sa har a ji tsoronsa. Anas mutumin kirki ne, mutumi na gari ne mai hali mai kyau, wanda duk macen da ta same shi a matsayin miji to ta huta.
Alhamdulillah, da kika yi min wannan magana sai na samu natsuwa a cikin zuciyata, saboda kin san mutanen yanzu ba su da tabbas, ba su da gaskiya. Kullum ta tashi Anas sama Anas ƙasa. Shi yasa na ci bara na tambaye ki.
Wallahi Umma, ki kwantar da hankalinki, in dai maganin Anas ne wani matsala babu abin da zai faru sai alkhairi, ki kwantar da hankalinki.
Shikenan. Na gode, Allah ya muku albarka.
Amin.
Na'am. Wato mutum tara ne suka zo wajen ta, ina lissafi. Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har mutane mutum tara. Amma dukkaninsu na sallame su. Ba wani abu ne sa na sallame su kuma saboda na istihara na gani tabbas da gaske suke, ba wani mai magana yaudara a ciki. To amma sai na gane cewa ya kamata a bari har cikon na 10 ko na 11 ya zo. Domin in na 10 ko na 11 ya zo, to babu shakka za a fi samun alkhairi. Domin na haɗa na gani ma'i ne da kuma turabi, to za a fi samun alheri. Amma daga ƙarshe, kai a ina kake kuma waye mahaifinka?
Sunan mahaifina Malam Ahmadu, kuma gidan mafitacce ne a Kurna, layin Naira da Kuma.
Layin Naira da Kuma. To shi kenan. Na baka dama ka ci gaba da zuwa wajenta. Ka fahimce ni? Shi kenan. Tashi ka je. Madalla.
A dangare, oh, a dangare, a dangare, oh, a dangare, a dangare,
Wayo Allah. Sai a nemo ƴan maza su fasa.
Na'am, Salome, Salome kika ce?
Ni ce na kawo na ce sai a nemo ƴan maza su fasa.
Wallahi kina na ke maza, ke maza, ke maza a wanko mana, a wanko mana.
Wallahi
Wa, ba dole, wallahi dole.
Ya kwariya. Iya sannun ku da. Sai a'a wallahi mun gama wallahi. Wallahi alhamdulillah wallahi. Madalla. Madalla. Eh Barira, nawa na kashe? Nawa nawa?
800.
To. Alhamdulillah wallahi wallahi abincin wallahi yayi daɗi. Riƙa. Riƙa. Riƙa mana riƙa canjin ki riƙa ki kuɗin makaranta koko. To ma alhamdulillah to madalla madalla alhamdulillah alhamdulillah nace ji mana.
Ba ku da wani abu sai ido.
Taho taho a'a haba. Ku riƙa.
Ah,
Ku riƙa.
Salo.
Zo ka jiya. Zo ka jiya. Zo ka jiya do Allah. Zo ka jiya do Allah. Zo ka jiya do Allah. Do Allah zo ka jiya.
Wallahi da ma mu me babu shine namu. Wallahi gashi mu ba da arziki.
Alhamdulillah.
Alhaji gani.
Ina Alhaji Ahmada.
Gani.
Na zuwa don Allah don Annabi. Kawa Allah kawa Annabi. Garjejen ƙato kamar ka don Allah dan Annabi ka koma maganar maza swak. Mu yi maganar arziki ka ci arziki ka bar shi ga gurbi ne.
Wannan duk ɗaya ne Alhaji. Eh. To ni aiki na ne wai an gayyaci gwaiwa lilo.
Awo.
Ina jin ka Alhaji yaya ake ciki.
Don Allah don Annabi Ahmada.
Na.
Wanda duk za ka yi don Allah don Annabi kai samu kai haɗa min harkar arziki da yarin ya gabar da ta wurin ka don Allah don Annabi. Wannan shine buƙatar.
Alhaji, Alƙur'an ka ta roma ce. Kaga wannan yarinya Barira?
Dai.
Wallahi ba ta karɓar ta yi ko jirgin sama da kayansa za ka bata. Alƙur'an ba za ta yadda ba. Ai Alhaji ai wayyo Allah na. Ai ba kwa neman shawara ne. Da ka nemi shawara ta. Kaga da ɗayan nan ta kusa ita car car rayya. Wallahi in dai rayya kace kana so yanzu nan sai in saka maka ita a mota ku je ku sha sama.
Inna lillahi ilaihi raji'un. Wallahi wallahi alai Amada ba baɗala na ka biɗa da yarinya gaba wallahi amure na ka buƙata da ita. Walla aure har na samu na aure ta wallahi komai ka buƙata wallahi ne ina mashi. Wallahi wallahi.
To Allah do Allah baka haƙuri Alhaji. Ai sai yanzu na gano abin da kake nufi. Dan ba da lokaci ina zo.
To.
Eh. Ina so kake sai maka yanzu.
To To alhamdulillah. Ka duba shi kencin ga. A mutum swat amma kaga kirkiri ya juye wai ta mata.
Tashi je mana sha sha kai. Allah ya tsaro.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barira? Barira. Na gama ki do Allah do Annabi da daraja ta yi. In har kin san maganar da zan faɗi ba ta ranki, to kar ki wahalshe ni, ki bar ni in tattara ko matsayina in nawa guri koko.
Ai Alhaji, maganan da na gaya maka ita ce. In so dubu za ka tambaye ni, kalmar nan da na gaya maka ita ce. Dan ni ban iya faɗan maganan da ba gaskiya ba.
Wallahi Barira, abu ɗaya na ka faɗi, wallahi godiya ɗaya na ka yi ga Allah. Kuma na tabbata Barira har ga Allah kin aminta da ni. To abin da na kaso Barira, Maganar mu kar ta ɗau dogon lokaci. A gangam ɗa kar ma a wuce wata guda. Tunda ni dai Allah ya rufe min asiri. Abin duk da na kabuɗa wallahi duniya ga ina da shi. A samu ai auren nan ɗauke miki akai ki gidana. Koko.
Na gode Alhaji.
Allah ya tuwa miki albarka. Barira, na gode. Allah ya miki albarka, Barira. Na gode.
Barira, ashe wato duk ginin da na ɗora ki a kai, ashe zancen banza ne, kina bi ta ƙarƙashin ƙasa kina rusa tarbiyyar ki. Ashe duk yanda nake zaton ki ba haka kike ba? Ashe rufata kika yi? Eh, ashe lulluɓin buri kika yi man? Duk ginin da na yi na ɗora ki a kai, ashe bi kike kina rusa ni?
Wallahi Hajiya, ba abin da kike nufi ba ne ba. Wallahi idan kika ji abin da ya zo da shi sai kin fi ni farin ciki. Shaye yana so na zai aure ni.
Eh? Aure, Barira. Wannan kalmar ita ce zan ji a kunne na in farin ciki da ita? Aure? Ai ban san kin isa ba, ban san kin ƙasaita ba. Kin zama uwar kanki, kin zama uban kanki. Hatta kai ga matsayin da za ku yi magana hatta kai ga aure ga ɗa namiji, ni ban sani ba, ban ji ba. To wannan kalmar ba ta farin ciki ba ce. Kuma kar in ƙara jinta daga baki. Kuma daga yau sai yau, kar in ƙara ganin kin keɓe da shi. Allah ranki zai ɓaci. Ba shawara nake baki ba, umarni ne miki.
Sha nai ni ma ina son sa. Dan ni ma ya yi min.
Wace amsa kika bashi?
Sha nai na amince, ni ma ina son sa.
Turƙa shi. To na goge. Wannan kalmar na goge ta. Ba ke ba shi. Kar kuma in ƙara ganin ki da shi. Ba zan iya hana shi ko in mai dokar zuwa wurin abinci na ba, domin kwastoma na ne. Amma kar in ƙara ganin fuska daga gurin ki ko ta gaisuwa ko ta sallama. Kuma wallahi na ƙara ganin ki da shi kun tsaya, sai ne miki dukan kawo wuƙa, dukan da ba za ki mori ba. Kin ji abin da na gaya miki? Zan ɓata miki, kuma zan dake ki idan ba ki rabu da shi ba. Magana aure kar ki ƙara zuwa min da ita. Na gaya miki.
Wato algamatu malam, na dai je na yi bincike kamar yadda ka sani.
Na'am.
Sakamako na farko ya nuna min cewa wannan yaro Anas dai mutumin kirki ne. Da duk wanda na tambaya to ban ji wanda ya faɗi wani mummunan abu a kansa ba.
Game da Anas ba.
Eh, asali ma dai yanzu haka yana karatu a babban makaranta ne.
Shi Anas.
Shi Anas yana da ilimin addini, yana da na boko na zamanin nan. Sai dai sakamako na biyu shine wanda ya nuna min mahaifinsa faɗa Daudu ne.
Na?
Mahaifin Anas.
Eh.
Eh, wannan ɗan Daudu ne.
Asha.
Kuma cikakken ɗan Daudu.
Ai lamari ya lalace maman, ba magana. Ai lamari ya lalace. Dan Daudu.
Ɗan Daudu ne gaskiya.
Mahaifin shi dan Daudu ne.
Mahaifinsa.
Ayya. Ai ce za ka yi ba magana aure.
Akwai aure algaba ta malam. Ai akwai abin da nake so ka fahimta a ciki.
Eh.
Shi wannan yaro Anas.
Eh.
Mahaifin nasa ne ke daudin, ba shi ne yake yi ba ai. Kuma inda suke zuwa suke wannan soye-soyen nasu, suke duk harkokinsa da daudin.
Eh.
Shi fa Anas din baya zuwa. Hasali ma duk wankin mahaifin nan nasa kusan koyaushe yana gida yana masa.
Wato maman, bari in gaya ma gaskiya. Kana jina da kyau? Wato shi alheri da kake ganin sa, ai danko ne.
Shi ma yana bi kenan.
Baya faɗuwa kasa banza alheri. Danko ne.
Eh.
To sharrin ma haka yake.
Yana bi.
Ƙwarai da gaske. Sharrin ma haka yake. Ai tunda ubansa ne kuma suna tare, wace tarbiyya zai koya mashi?
To ai algawatu malami, ina ganin kamar tunda sabga ce ta aure.
Eh.
Ai a iya kawar da halin da uban yake ciki kawai a baya tunda shi ya samu shida.
Ya dan me amfani karatun nashi? Tunda karatu yake zuwa kuma yana da ilimi, yana neman ilimi.
Eh.
Ai shi ne wanda ya kamata ya jawo hankalin uban. Ka fahimta?
Eh.
Ya nuna masa kuma baki da fari, uban ya bari wannan harka ta wofi.
Wallahi na iya bakin ƙoƙarin masa.
To in ya kasa jan hankalin uban kuwa, to shi zai iya riƙe mace ya bata wata tarbiyya ko ya koya mata ya sa ta hanya mai kyau. Ai abin da ke so ka gane, ni na san da shi wannan sharrin ya fito, na san shi.
Eh. To
Daga Ladidi ne.
ita mai ɗaki?
Ƙwarai da gaske mai ɗaki na daga wajen ta ne. Kuma za ta gamu da ni daga wajen ta ne. Domin me? Domin ta san halin da yaron yake ciki. Ni da kai ta san halin da yake ciki.
Ai ba lalle.
Ta sani, ai mata ne. Ni dai na gode. Na gode bisa wannan binciken da kama.
Alhaji, ka san Hajiya ba za ta dinga barin ka Ka dinga zuwa gidanmu ba, ko ka dinga zuwa wajen sayar da abincin A gaskiya wannan tsayuwar da muka yi a ƙofar gidan nan ya zama shine na ƙarshe.
Haka nan.
Gara mu neman ma kanmu mafita.
To, waƙa batu na ki Barira gaskiya na. To amma ni nake ga wai me zai hana in tai ga Hajiya don mu warware waƙa batu ni da ita ko?
A Hajiya.
Eh mana.
Sha. Ai kada ma mu yi wannan abun. Gara ka bari kawai ni in same ta, in lallaɓa ta har in shawo kanta. Inda na san za ta amince ai da tuntuni da na ce maka ka zo. Kai ka bar wannan zancen, Hajiya ma ba za ta yadda ba.
Eh, to waga batu naki gaskiya na. To amma Barira ki sani, ita Hajiya uwa a gare ki ko ba gaskiya ba? Nema uwa a gare ni. To ki san batun da kika san zaki da gaya mata na daɗi da girmamawa da daraja koko. Wannan shine dubara.
Ba matsala Alhaji.
Yawwa.
Tunda yanzu ga ma waya sai mu dinga yin waya ko?
Eh. Yawwa.
A hankali har in na shawo kanta sai ka ci gaba da zuwa. Duk abin da ake ciki zan dinga kiranka a waya ina sanar maka. Eh, ba matsala.
A alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah. Ai wallahi wagga batu yayi daɗi. Allah ya albarka wallahi. Di ba harka.
A'a Alhaji, ni fa bana son ka dinga bani kuɗi. Ina gaya maka na fi son ka saba wa zuciyata da son ka, ba wai ka saba mata da son abin hannunka ba Alhaji. Ni wallahi ka bar kuɗin nan na gode.
To Barira wallahi wagga batu naki gaskiya na. Amma ki diba wa kuɗin makaranta na baki. Yi kuɗin makaranta ne. A'a. Na gode. Na gode.
Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na zo duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe, na san kawai na waya.